Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa. Tare da ni Aisha Abdurrahim Muhammad. A satin da ya gabata a cikin littafinmu na Daga Taimako, mun tsaya a inda Muhibba tana bacci ta laluba ta ji gashi a kusa da ita. Tana farkawa ta ga wannan matar ce ta ƙwala ƙara. To za mu ɗora. A firgice Abdulmajid ya tashi yana salati, lalubo ta yayi ta rungume shi gam, jikinta na rawa sai cusa fuskarta take a ƙirjinsa. Girgiza ta ya fara yi yana, "Muhibba, menene, me yake damunki?" A hankali ta fara magana tana ƙara rungume shi. "Ka kunna wutan ɗakin, matan nan tana gefe na," ta ce cikin rawar murya. A tare suka miƙe da ita don ƙanƙame shi ta yi sosai, kamar za ta koma jikinsa. Kunna wutan ɗakin ya yi bai ga komai ba, dafa kansa ya yi ya ce, "Cika ni ki duba kan gadon, ba kowa." Ƙanƙame shi ta ƙara yi tana cusa fuskarta a ƙirjinsa. "Wallahi a gefe na ta kwanta tana kallo na. Abdul, na shiga uku, ka taimaka min, matan nan tana neman ta zautar da ni." Ɗago da fuskarta ya yi, ta rufe idonta sosai don gani take idan ta buɗe idonta za ta ganta. "Muhibba, tsorata kawai kika yi, babu kowa a ɗakin nan. Kina barci, ta ya aka yi kika ganta? Wallahi tun jiya kin hana ni sakat, sai ɗaga min hankali kike yi. Gashi wallahi barci ne a idona, don Allah ki cika ni mu je mu kwanta." Abdulmajid ya ce yana ƙoƙarin raba jikinsa da nata. Ƙanƙame shi ta ƙara yi sosai, ta ce, "Abdul, an kusa kiran sallah asuba, don Allah mu je mu yi wanka mu zo mu yi sallah." Agogon bangon ɗakin ya kalla ya ga 4:10. Yanzu ƙarfe 4, lokacin sallah bai yi ba. Barci nake ji, idan wankan kike so ki yi, je ki yi wankan, ni sai na tashi zan yi. Abdulmajid ya ce yana nufar kan gadon. Ƙoƙarin magana take ya daka mata tsawa. "Dalla ki rabu da ni, kin dame ni tun jiya. In ba za ki koma barcin ba ki koma ɗakin ki bar ni na yi barci na," ya ce yana kwanciya. Da sauri ta hau kan gadon, jikinta na rawa sai hawaye take. Juya mata baya ya yi, ta yi sauri ta rungume shi ta baya ta cusa fuskarta a bayan shi. Abdulmajid barcinsa yake hankalinsa kwance, ita kuma idonta biyu in banda tsoro babu abin da take ji. Tana jiyo kiraye-kirayen sallah amma babu dama ta tashi sabida tsoro. Wajen 5:30 ta fara jin motsi a gefenta. Ƙasan gadon ma motsi take jiyowa. Ƙara ƙanƙame Abdulmajid ta yi cikin tsananin tsoro da firgita jikinta sabida tsabar rawa. Gadon ma har ɗan motsi yake. Rufe idonta ta ƙara yi, hawaye kuma sai ambaliya yake a fuskarta. A zuciyarta kuwa duk addu'ar da ya zo bakinta karantawa take. A cikin wannan yanayin take har ƙarfe 6n safe. In ta ji motsi sai ta ƙara runguma Abdulmajid. Tashin Abdulmajid ta fara yi tana bubbuga bayansa don ta ga gari ya fara haske. Zai je makaranta. Motsawa ya yi yana buɗe idonsa ya ga haske ya ɗan shigo ɗakin. Miƙewa ya yi da sauri, ita ma ta miƙe ta bi bayansa, a tare suka yi wankan tsarki. Suka yi alwala suka fito. Shi ya ja su sallah asuba, suna idarwa ya ce ta yi sauri ta ɗora mishi breakfast kar ya yi latti. Miƙewa ta yi gabanta na faɗuwa don gani take in ta je kicin ɗin ma za ta iya ganinta. Ƙwai kawai ta soya mishi sai ruwan tea da ta dafa don ba za ta iya soya dankali ba don duk abin da take yi waige-waige kawai take. Ƙarfe 7 daidai ya shirya zai tafi makaranta. Hawaye ne ya hau zubo mata don gani take yana fita za ta ga matar. Abdulmajid kuwa ko kallonta bai yi ba. Ya fara ƙoƙarin fita da mashin ɗinsa don a ganinsa abin nata har da iskanci. Muhibba daurewa ta yi ta share hawayen fuskarta ta ce, "Abdul, ni kaɗai za ka bari a gidan nan? Wallahi tsoro nake ji. Don Allah ka bani izini na je gida, idan ka dawo daga makaranta sai ka biya ka ɗauko ni." Ɗagowa ya yi yana kallonta. Sunkuyar da kanta ta yi, hawaye na ƙara zubo mata don ta san ma'anar kallon da yake mata. Abdulmajid bai ce mata komai ba, ya hau kan lifan ɗin shi sai ya tayar ya ce, "Muhibba, ba zan yi tolerating wannan iskancin da kika tsiro min da shi ba.
Babu komai a gidana, ke kika sa tsoro a ranki. Kike jin tsoron, don haka ban yarda ko nan da ƙofar gida ba ma ki leƙa. Yana gama magana ya ja lifan ɗinsa ya tafi. Durƙushewa ta yi a wajen ta fashe da kuka tana, "Wayyo Allah na, na shiga uku, na lalace. Daga taimako na janyo wa kaina. Baiwar Allah, laifi ne don na taimake ki? Me yasa kike son cutar da ni?" Muhibba sai da ta samu minti 30 a zaune tana surutu ita kaɗai. Sai da ta gaji don kanta ta miƙe ta shiga ciki. Ɗakin Abdulmajid ta shiga don ta gyara, don ta sa a ranta ko da ta ga matar ba za ta gudu ba. Za ta tsaya ta tambaye ta akan me yasa take son ta cuce ta, alhalin ita taimakonta ta yi. Gyara ɗakin ta fara yi amma duk a tsorace take. Cikin ikon Allah ta gama gyara ɗakin. Hakan da ta gani ne ya sa hankalinta ya ɗan kwanta. Falo ta nufa ta gyara, ta gyara ɗakinta, daga nan kicin ta nufa ta yi wanke-wanke ta goge ko'ina. Tsakar gidan ma wanke shi ta yi tas ta yi mopping. Ganin babu ruwa a gidan ne ya sa ta yi deciding ta ja ruwa a rijiya ta wanke banɗaki. Buɗe murfin rijiyar ta yi ta zura gugan ta fara jan ruwa. Saura guga ɗaya bokitin ya cika. Tana jefa gugan don ta ɗebo ruwan, ta ji an riƙe gugan. Gabanta ne ya yanke ya faɗi, ta leƙa rijiyar. Fuskar matan nan ta hango a kwance a saman ruwan, ta wangale baki, jajayen haƙoranta sun ƙara tsawo. Ruwan rijiyar yana yowa sama. Wani irin ihu ta sa ta saki igiyar ta nufi ɗakinta. A guje ta rufe ƙofar ta faɗa kan gadonta ta ja bargo ta rufe kanta. Addu'o'i ta ringa yi jikinta na rawa. Tsayawa ta yi cak da addu'ar da take sakamakon jin da ta yi an buɗe ƙofar ɗakin. Tsayar da numfashinta ta yi ta yaye bargon daga fuskarta. Babu abin da ta gani a bakin ƙofar, hakan ne ya sa wani mugun tsoro ya rufe ta, don ta ciki ta kulle ɗakin. Waige-waige ta fara yi, ganin bata ga kowa ba ya sa ta fashe da kuka. Tana, "Me na yi miki kike son cutar da ni? Laifi ne don na taimaka miki? Ki yi haƙuri don Allah. Ban san ke ba mutum ba ce." Ji ta yi an dafa ta ta baya. Fitsarin da ya matse ta ta saki a wandonta. Ta juya a hankali, numfashinta ne ya ɗauke na wucin gadi sakamakon tozali da ta yi da matar a zaune a bayanta. Ji ta yi matar ta ce da muryar yara, "Ba cutar da ke zan yi ba, son ki nake." Wani irin hantsilawa Muhibba ta yi daga kan gado, ta ɗiba a guje, bata tsaya a ko'ina ba sai gidan Surayya. Surayya da ita ma mijinta bai daɗe da fita ba. Fitowa ta yi don ta fara 'yan aikace-aikacenta, don jiya kwana ta yi tana mafarkin wannan matar, da tuni ta gama aikinta. Ganin da ta yi Muhibba ta shigo a guje ne ya sa ta wurgar da tsintsiyar hannunta, ta shige ɗakinta da gudu tana ƙoƙarin rufe ƙofa. Wuf Muhibba ta shige ita ma, Surayya kuwa ta kulle ƙofar, sabida tsananin tsorata da ta yi. Wardrobe ɗinta ta nufa da gudu ta buɗe tana ƙoƙarin shigewa, don ta ɗauka aljanar ce ta biyo Muhibba. Muhibba da a gigice take binta ta yi ita ma a gujen ta riƙe ta tana, "Ba ni hijabi, gidanmu zan tafi. Ba zan iya ba." Surayya zara ido kawai take tana kallonta ta ce, "Aljanar ce ta biyo ki? Ni dai kawai ki bani hijabi, in kina da 500 ki bani aro in yi kuɗin mota." Muhibba ta ce tana share hawayen da suka zubo mata. Surayya dafa ta ta yi ta ce, "Haba Muhibba, ki faɗa min abin da ya faru mana, kike so ki tafi gida." Muhibba kuka ta fashe da shi tana, "Surayya, gida zan tafi, tun jiya bani da kwanciyar hankali. Matan nan da na taimakawa in ban da tsorata ni babu abin da take yi. Jiya ban runtsa ba, na yi wa Abdul bayani bai yarda da ni ba. Don haka gidanmu zan tafi, ba zan iya zama a gidan nan ba." Tunda Muhibba ta fara magana jikin Surayya ya hau rawa, cikin tsananin tsoro ta ce, "Yanzu Muhibba idan kika tafi ta shigo min fa? Don Allah kar ki tafi ko'ina, ki zauna a nan. In ya so idan Ayuba ya dawo zan sa ya kira Abdulmajid ya mishi bayani in bai yarda ba. Ba ma da kaina zan mishi bayani ba. Kin ga bai kamata a ce kin tafi gidanku ba, ba da izininsa ba. Kin kuma san halin mijinki." Muhibba kallonta ta yi tana girgiza kai ta ce, Surayya, ba zan iya ba, ni na san me nake gani. Daga taimako na jawo wa kaina masifa. Gidanmu zan tafi. Idan Abdulmajid ya dawo ki faɗa masa na tafi gidanmu. Surayya babu yanda bata yi ba akan Muhibba ta zauna a gidanta kar ta tafi, amma Muhibba ta ƙi. Hijabi ta bata, ta ɗauko 1000 ta bata da sauri. Muhibba ta saka hijabin don burinta kawai ta ganta a gida. Padlock ta karɓa a wajen Surayya ta kulle gidan. Surayya ma kulle gidanta ta yi don cewa ta yi ba za ta iya zama ba ita ma. Gidan ɗaya maƙociyar tasu ta tafi. Muhibba kuwa ta ɗau hanyar bakin titi don gidan nasu a ɗan lungu yake. Tana isa bakin titi ta tari a daidaita sahu ta hau. Tafiyar minti 20 ne ya kai ta Karkasara. Tana sauka ta shige gidansu don gidansu a bakin titi yake. A tsakar gida ta tarar da Nafisa ƙanwarta da ke binta, tana wanki. Da alama yunifom ɗin Islamiyya take wankewa. Sallamar da ta yi Nafisa ta amsa cikin murna ta tafi ta rungume ta tana oyoyo. Murmushi Muhibba ta yi tana kallon ƙofar falonsu tana ina Umma. Tana ɗakinta, Nafisa ta ce a daidai lokacin da ta cika Muhibba tana kallonta, don ta ga Muhibban a firgice take ba kamar yadda ta saba ganinta ba. Ita kuwa Muhibba ɗakin Maryam mahaifiyarta ta yi da saurinta, da sallamarta ta shiga ɗakin Maryam da ke linke kayanta. Ta juyo da sauri tana amsawa. Muhibba ɗan duƙawa ta yi tana gaishe ta. Maryam ta amsa tana leƙa fuskar Muhibba. Muhibba, lafiya dai na ganki a wani firgice? Maryam ta ce a lokacin da take ajiye kayan hannunta. Shiru Muhibba ta yi, nan da nan hawaye ya hau zubo mata. Subhanallahi, Muhibba, me ya faru? Ina Abdul ɗin? Faɗa kuka yi? Duk a jere mahaifiyarta ta yi mata tambayar. Shiru Muhibba ta yi ba ta yi magana ba. Ina tambayar ki kin min shiru, me ya faru? Muhibba ɗagowa ta yi, ta fara magana cikin shesheƙar kuka. Umma, aljana ce take bibiya ta. Daga taimaka mata, wallahi na ɗauka mutum ce ban san aljana ba ce. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Sai Allah ya kai mu wani satin za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin ni Aisha Abdulrahim Muhammad da na gabatar muku na kuma tace muku shirin ya zo gare ku tare da taimakon Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV.